Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 36. Kawai sai Murja ta yi tagging ɗina tana cewa, "Uwar gida, yaushe ne tariya amaryar taki?" Kamar zan amsa mata sai na fasa. Kowa ya kira ni a waya amma ban da ita, shi saka ne kamar ban gani ba. Amma ga mamaki na Ma'ushi ta zo ta amsa mata da cewa, "Ƙarshen watan nan ne fa ya Murja." Mamakin ta ya ƙara kama ni, wato ita ta sani kenan. Ina gani ya Murja na sake tambaya a ina amaryar za ta zauna. Ta ce bata sani ba tukunna, amma dai haya aka ce za a kama mata. Ni dai kawai sai kallo, na kasa magana. Amina ce ta shiga hirar tasu tana faɗin, "Ya Ma'u, ki bari uwar gida ta amsa mana mana." Sai ta tura emojin dariya kafin ta ce, "Na wakilce ta ne." Ya Murja ke ce ma Amina, wai ta san akwai wata yayan mijina da suke aure a gida ɗaya da Ma'u. Suna shiri sosai, a wajen ta ila take samun labari. Amina ta ce, "Ikon Allah." Daga nan bata ƙara magana ba. Tabbas suna ta maganganun su kamar ma da gayya suke yi. Ban ce komai ba, na kashe data kawai na ajiye wayar. Saboda in ma zauna ina gani sai raina ya ɓaci a banza. Kayana na shirya a cikin akwati na mai ɗan girma. Lami ta aiko min da mai da shower gel jiya. Kaya na ɗiba sama da kala biyar domin sati zan yi a yashi, haka ne niyya. Har wajen la'asar mai kitso bata zo ba. Sai da na ƙara kiranta sai ta ce min tana hanya. Bana so na ji da kaina a tsefe domin na gaji da shi a haka. Gwara na kitse shi. Gashi an fara sanyi ma kai ya karye min. Zuwan mai kitso ya sa na ɗan saki, da yake ‘yan Zamfara ce, tana da hira. Muna ta fira muna dariya, har sai Jidda suka dawo makaranta ban yi girki ba. Dama sai na ce in sun cire kaya, Jidda da sulala musu ko Indomie ce su ci. Mai kitso na ta mamakin girman Jidda, ina dariya na ce, "Kin dai daɗe baki ganta ba, maman Nana." Ta jinjina kai ta ce, "Ko? Amma duk da haka Jidda ta ƙara tsawo masha Allah, mun kusa kaiwa ga sarki. Ga bibi ma masha Allah ita ma tana ta girma." Ina ta dariya ban yi magana ba. Ina kallon Jidda da ta cire uniform ta saka doguwar riga na atamfa. Sai ni ma na ga ta yi min girma. Bata ma gama cika shekara 14 ba sai watan gobe. Sai dai ni ma na yadda ta ɗauko tsawon kafan babanta. Bibi ce ke da jikin gaba gaban girma. Ni na ce Jidda ta dafa daga Indomie ɗin tare da mu. Bibi dai sai da ta sha tea kafin a gama, sai kuka take yi wai tana jin yunwa. Sai da muka gama kitson sannan muka ci indomin. Maman Nana ta ce ba za ta ci ba, sai dai na saka mata a kula ta kai ma yara. Haka kuwa aka yi, gab da magariba ta tafi, na ba ta kuɗin kitsonta da na adidita. Sai Indomie ɗin da na saka mata a wata roba, na ce ta kai masu Nana. Dama haka nake mata wani lokacin. Kuma ta ce in za ta tafi, in akwai nakan zuba mata na ce ta kai ma yara. Da niyya ta yau ba zan yi girki ba, sai kuma daga baya na ga bai kamata ba. Ya fita bai karya ba, yanzu kuma ya dawo ba abinci. Duk da wata zuciyar ta mara kirkin ciki na faɗa min, sun je duba gida da amaryarsa. Kika sani ko sun biya gidan cin abinci sun ci? Amma ban biye mata ba, na yaƙe ta. Na miƙe na faɗa kicin. Bayan na yi sallar magariba na ba su Jidda a falo suna duba littattafan makaranta. Domin ta gaya min next week Monday za su fara jarabawa. Shine nace maza su ɗauko littattafan su su yi karatu. Mun fara kenan tunanin dafa wani abu ya shige ni. Sai na tashi da ba su suna yi su kaɗai. Ina shiga kicin ɗin bayan tsayawa na tsawon mintuna 10 da nazari, na ji kawai tuwo nake sanyi. To amma yallaɓai bai cika son tuwo ba wani lokacin. Na so na kira shi amma sai na fasa. Kar ya zo suna tare da Gimbiya, sai na koma falo na ɗau wayata na tura masa saƙo. "Ne mana tuwo yau?" Kamar yadda jira, duka duka da turawan ko minti 2 ba a yi ba, sai ga amsar shi. "Da kin faranta min zuciyata, madam." Sai da ni murmushi da na karanta saƙon. Ni na san yana can cikin damuwa, bai yi tunanin buɗe masa maganar da ne ba ɗazu. Ya fita cikin sanyin jiki yana tunanin ina can ina fushi da shi. Ni ko bai san abin da na faɗa ni tuni ya wuce daga wajena ba. Na dai fitar da abin da yake raina ne, saboda bana so ya ƙara maimaita abin da ya yi yau. Sannan kuma ya daina min kama kame. Ni da shi duk mun san gaskiya. Nan take na kunna gas na ɗora ruwan tuwo, na ɗebo shinkafar tuwo ina ɗan gyarawa. Wanke ta ne na zuba, na rufe, sannan na ɗauko sauran man suyan sallah da na saka ƙasusuwan da suka rage. Dama ta na ce miya zan yi da shi, na yi na ci tuwo da shi. To na duba kuɓewa ta ta ƙare, sai kawai na ce bari na yi miyar zogale. Saboda dare ya yi, na kunna wani gas ɗin na ɗora miya, saboda ina so na gama akan lokaci kafin yallaɓai ya dawo. Allah ya taimake ni bayan isha'i na gama tuwa. Har na ɗaure a leda, kuma daman bai da yawa, saboda ma ɗumamen safe ne. Miyan ne akan wuta, bata ƙarasa ba, sai tashin ƙamshi da ke yi. Sannan na saka mata man shanu tunda akwai sauran shi. Jidda da Mamman Sallaman miyan ta ƙarasa ta kashe gas ɗin. Duk da na ɗan rage, ni kuma na je na yi wanka, na ɗoro alwala ne sallar isha'i.
Sannan na sauya kaya na saka wasu riga da wando Pakistan. Mimisko ce ta taɓa kawo min tsaraba da ta je England. Kitson two step aka yi min, sai na zubo shi ta baya. Saboda hular da na saka tsakiya kai ana gani, share-share ce. Tana dai da tintin love daga tsakiya. Hular mai adon pink, irin adon jikin Pakistan ɗin da ke jikina. Har da su jan baki na saka, na sha gazal da maskara. Hattaran dare yallaɓai bai dawo ba, baby ta yi bacci. Ni da Jidda kawai muka ci tuwon. Muna ta santi. Faɗi take, "Umma, tuwon nan ya yi daɗi." Ina murmushi na ce, "Na gode diyar Umma." Kallon ta nake ina murmushi ni kaɗai. Bayan mun gama ci, ita ta kwashe komai ta kai kicin. Ni ma bin bayanta ne na wanko hannuna. Sai da ta dawo falo tana tattara littattafan da na kira sunanta. "Jidda." "Na'am Umma." Ta amsa min tana mai mayar da hankalinta a kaina. "Gobe za mu tafi biki yashi ni da Ummar Kuragila." Ina kallon ta sai na ga ta buɗe baki amma ba ta yi magana ba. "Kuma sati ɗaya zan yi insha Allah." Ido ta zaro kafin ta ce, "Sati ɗaya Umma?" Ina dariya na ce, "Eh, ko yayi yawa?" "Eh, ko yayi kaɗan ne." Sai ta dawo gefe na ta zauna tana faɗin, "Umma, zan bi gidan Allah, ban taɓa zuwa ba." "A'a, makaranta Jidda. Ki bari da in an yi hutu da mai zuwa sai na haɗa ku je tare." Tana wani kwaɓe fuska ta ce, "Amma to da wa za mu zauna a gida?" "Da wa kuwa? Ga abbanku?" Sai ta yi shiru ba ta yi magana ba, amma ta ɓata rai. A raina na ce, tafiya ba ba fashi. Ko ya riƙa dawowa gida da wuri ko ya kwashe ku zuwa Gwammaja. Wanda sai ku sai ki ɗauka. Ina so na Jidda ta kwashe duka littattafan makarantarsu ta kai ɗakin su. Sannan ta zo ta tare bibi suka shige ɗaki. Na bi su da cewa su yi fitsari kafin su kwanta. Kar kuma su manta addu'ar bacci. Shiga su ba daɗewa sai ga yallaɓai ya shigo gidan, ya siyo min kwakwa mai yawa saboda ya san ina so. Akwai halin yallaɓai da nake matuƙar so, shine baya shigowa gida hannu rabbana. Ko ba shi da kuɗi sai ya san abin da ya tsaya ya siya a hanya. Ko saboda yara in ba su yi bacci ba su taso suna masa oyoyo, sai ya ji nauyi in bai taho musu da wani abu ba. Ni kaina in dai ya san abu ina so, to ko ina ya gan shi sai ya siyo min ya taho min da shi. Bai ma tsaya wanka ba, ya ce na zuba masa tuwon. Yana gaya min tun safe kankana ce kawai a cikinsa. Muna kan dining zaune lokacin ina zuba masa tuwon. Na ce, "Kai, to me saka baka tsaya a gida ka karya ba?" Na faɗa ina tura masa plate ɗin gabansa. Sai dai saka cokali ya yi loma farko, ya haɗiye sannan ya kalle ni yana faɗin, "Saboda kina jin haushi na." Waro ido ne kafin na ce, "Ni?" Sai ya gyaɗa kai. Lokacin akwai tuwo a bakinsa. Sai da ya haɗiye sannan ya ce, "Eh, haka kika ce min da safe, ko kin manta ne?" Ya faɗa yana mai kallo na. Sai kawai na ce, Daga nan ban ƙara magana ba. Shi ma sai ya ci ya ƙoshi ya haɗa da ruwa sannan ya yi hamdala. Ni da tun farko na ce masa na ƙoshi, mun ci tare da Jidda. Girki ya yi daɗi, Allah ya miki albarka. Amma abi na bashi zan biya tukwici. Murmushi kawai na yi, ban yi magana ba. Hannun shi kawai na ji a wajen wuyana yana jan jelar gashi na, lokaci ɗaya yana faɗin, "Kitso akai ba gaya min ba?" Kai tsaye na ce, "Kitson tafiya ne." "Tafiya kuma?" "Eh, ka manta za mu je can yashe biki?" Sai ya kaɗa kai kafin ya ce, "Na sha'afa. Tafiyar ba sai Juma'a ba ne?" Ina kallon shi da ce, "Gobe ne." "Gobe fa?" Ya maimaita cikin mamaki. Ni kuma sai na ƙara gyaɗa masa kai. Bai ce komai ba, kamar dai yana mamaki ne. Ni kuma sai na shanye masa mamakin na miƙe ina tattara kwanukan da ya ɓata, na ɗauka zuwa kicin. Lokacin da na dawo bashi a falon ya shige ciki. Ni kuma bayan na gama abin da nake yi, sai na kashe hasken falon, na rufe ɗakin. Na kashe hasken falon na rufe. Ɗakin su Jidda na leƙa na duba su. Barko na gyara ma Jidda kafafunta da ya janye, baby kuma kai ba ɗan kwali. Sai na binciko mata hula mai igiya na saka mata. Tana ta ture min hannu a cikin bacci. Bayan na gama na rage musu hasken ɗakin, na jawo musu ƙofa bayan na tofa musu addu'ar bacci. Har falon yara da kicin sai da na rage hasken wuta na kashe komai, sannan na wuce bedroom. Da iske yallaɓai har yayi wanka, yana saka kayan bacci. Sai da na shigo na tuna da akwatina da na bari akan gado. Sai na saka hannu na ɗago shi na sauke shi a gefe. "Kwana nawa zaki ne?" Na ji yallaɓai na tambaya. Ban juyo na kalle shi ba na ce, "Sati ɗaya insha Allah." Na kalle shi. Ina goge kansa da ƙaramin tawul ne a lokacin. Amma sai da ya tsaya kawai yana kallo na. Ni ko na sha kunu, na ƙarasa gaban wardrobe na buɗe. Ina neman kayan baccin da zan saka. "To yara fa, su zauna a nan ko Gwammaja?" Na faɗa ina mai tuɓe rigar jikina. Bai ce komai ba, ni ma ban nemi wata magana ba. Har muka gama shirin bacci muka kwanta gaba ɗaya. Ina jin sa yana ta juye-juye, yana so yi magana amma ya kasa. Ni kam da gangan na mulmula na haye jikinsa.
Na sagalo hannaye na ta wuyansa. Ni lamo har na yi bacci ina jin bugawar zuciyarsa. Sannan hannayensa da riƙe da su duk a sanyaye. Ni dai ban san lokacin da bacci ya kwashe ni ba. Ni dai sai asuba na tashi saboda zan yi tafiya, kuma har ga Allah ya bani tausayi. Shi ya saka yana dawowa sallah asuba na rungume shi ina faɗin: "Mi barnar ruwa ne yallaɓai na? Ko na ban kwana ba za ka nema ba?" Kamar na yi masa susa inda yake masa ƙaiƙayi. Tun da ya dafe ni sai da na gaya ma aya zaƙinta. Kwanakinsa ya fanshi. Sai 7 ba muka yi wanka, sannan na fita wajen yara. Na sha dai son batun Sadiya, ki yi haƙuri, ki yafe min, wallahi ina son ki, da dai sauransu. Har sai da suka tafi makaranta ban faɗa min bibi zan yi tafiya ba, saboda ba na so ta yi min rigima. Mun yi ‘yar daɗi da yallaɓai, bayan tafiya su da ma ruwa muka koma. Shi dai kawai yana faɗa min yayi matuƙar kewata. Ni kaina na yi kewarsa, kuma na yi masa rawar jiki kamar yadda ya min. Shi da kanshi ya ce, yara Gwammaja za su koma har na dawo, saboda gobe ma Kaduna zai tafi. Bai san kuma lokacin da zai dawo ba. Shi ya saka ni shirya masa kayansa a cikin ƙaramin akwatinsu. Ni ban nuna masa komai a fuska ba, amma a raina na san Gimbiya za ta yi rawar jiki da su. Tun a baya ma ta yi, balle yanzu mai dalili. Ƙarfe 10 muka fito daga gida, na rufe gidan da ki. Yallaɓai dama na da makullin shi. Muna hanya zai kai ni Ɗorayi. Rahila na can na jira na. Daga nan zai je Gwammaja ya kai kayan su Jidda. Daga nan ya wuce ofis. Sai da muka je ƙofar gidanmu sannan ya tura min 20K na mota. Ya ce in na dawo za mu yi magana. Tare muka shiga gidan da shi, yana riƙe da akwatina. Sai ya gaisa da Gwaggo da Alhaji. Gwaggo dai sai ta yi masa fatan alkhairi, Alhaji mu kuma ya ce shi dai bai ji daɗi ba da ba a gayyace shi wajen ɗaurin auren ba. Duk kunya ta kama yallaɓai, ina gani duk ya kasa nutsuwa. Ni ko a raina na ce, Alhaji mu da kalan danyi. Bai wani dare ba muka yi sallama ya wuce, dama mun samu Rahila a gida. Ya ina muke jira ta zo ta kawo mana kaya. Sai ya mun tare da je ya karɓo ɗinkuna. Mu ne ba mu tafi ba sai a zahar, motar mu ta tashi. Ta ‘Yan Tumaki muka hau. Daga can ne in mun sauka za mu hau ta yashi. Rahila ce ke da goyo. Ni dai daga ni sai kayana, ina zan iya. Ba mu muka yi sai yashi ba sai 5 na yamma. Ko ya ‘Yan Tumaki mun daɗe ba mu samu mota ba. Sannan wacce muka hau daga Kano ta samu matsala a hanya. Ni fa sai yau na ƙara yadda da cewa tafiya yankin azaba ce. Mun gaji ga ishi ga yunwa. Yarinyar Rahila na ta rigima. Nace kiyaye yarinya, mu kan mu iyayenki mun jigata. Mun ga tarba a yashi, dama ahalin alhajinmu ahali ne masu karamci da son zumunci. A ɗakin uwa amarya muka sauka, wato Marliya, abokiyar zaman mahaifiyar su Muntari Jummai. Gida ya sha fenti, an gyara shi tsaf. Inda ‘yan uwa suka zagaye mu ana ta hira ne ya saka ni ji na manta da damuwata, kamar na zo wata sabuwar duniya. Wayata na jaka, sai bayan isha'i na duba na ga yallaɓai ya ke kira ban gani ba. Sai daga baya na kira shi. Ya ce min lokacin yana Gwammaja ne, zan yi magana da bibi tana ta rigima. Kuma shi yanzu ya dawo gida. Amma zai saka Gimbiya ta kira ni sai na yi magana da ita. Kai tsaye na ce, ƙyale ta kawai za ta bari ne, domin ba na son magana da Gimbiyan ne gaba ɗaya. Mun ɗan taɓa hira, tunda daman da muka sauka na tura masa saƙo. Tunda muna hanya yana ta kira na. Yallaɓai fa yana da kulawa. Matsalar kishiyar da ya min ne ya saka tun na daina ganin kirkin shi. A daren nan ba abin da ba a kawo mana ba. Tuwo ni dai na ci miyar kuɓewa. Na kuma sha fura. Har wajen 11 dare muna ta hira da su Baba Aminu. Hakika ko ba su nuna ba, sun yi farin ciki da zuwan mu. Tun ballantana ma da muka ce masa hagu ba za ta taho. Sa alhajin mu kuma sai ranar ɗaurin aure. Masha Allah, gidan yayi Sula gaba ɗaya za su yi mana baƙunta kenan. In ji Baba Sani cikin murna da fara'a. Ni dai ina kwance akan katifar da aka sauke mu. Rahila ita tana kan gado, domin ta ce ba za ta kwana da ni ba. Kan na shure mata ya da kafafuwa na. Sai ni buɗe baki ina kallon ta, ita kuma tana dariya. Kai na jinjina kafin na ce, "Rahila, ki sani zan rama ni." Tana dariya ta ce, "Sai dai na rami." Na daɗe ban yi bacci ba, ina jin wata iska na shiga jikina. Ina jin inda a ce ban zo ba, da na yi kewa wannan yanayin na farin ciki da nake ciki. Mu ne har wajen 2 dare muna hira da Rahila. Muna tuna baya muna ta dariya. Ji nake kamar baya ta dawo yanzu, rayuwar ta fi daɗi. Ko kafin ranar Alhamis ɗin da suka ina suka iso, mun riga mun zama 'yan gari domin mun sha yawo. Mu ne gidajen 'yan uwa da suke aure a kusa, sannan har gidan su Gwaggo mun je. Sun zo sun iske mu, mu ne ma ke yi masa maraba. Ya aina sai Ma'u da ya Murja, sai Zaitunin ya Abubakar, Gwaggo sai jibi za ta taho tare da su Alhajinmu. Mun sha biki sai wanda ya gani. Malumfashi aka kai amarya. Ni da Rahila da Ma'u har da ya aina mun je kai amarya. Ya Murja ce bata je ba.
Ranar Ladi muka dawo Yashi, Litinin su Ma'u suka koma Kano. Da yake biki ne kuma ga jama'a, har muka rabu dai ba mu raba hali ba. Ma'udi ta je ta ga dangin babanta kafin su koma. Baba bata samu zuwa ba, mai gidanta ba lafiya. Mu kuma muka ce sai mun cike sati, gobe kenan Talata. Na ji daɗin zuwa na Yashi domin ya sa na shafe tunanin auren Yallaɓai a cikin raina. Muna waya da shi lokaci bayan lokaci. Yara ma mun yi magana da su sau biyu. Bibi ce ke ta kara ɗin bani labarin Anti Gimbiya ta yi musu kaza. Ita Jidda ba ta da surutu. Ranar Litinin ɗin da yamma, Munira ta kira ni a waya. Tana faɗa min an kama ma Gimbiya hayan wani gida, ita kaɗai a Sharaɗa. Ni kuma dai Tarauni ya ce min da farko, wataƙila wancan bai yi ba ne suka kama wani. Ni kuma daman na ce daina zaunar da ni yana faɗa min abin da bai shafe ni ba. Shi ya saka duk labarin da Munira ke bani, na ce mata ban san da labarin ba. Tana gaya min a nan Gwammaja za a yi taron biki, Hajji tafi da za ta yi nata a can Rano. Amma taro na gidan ne. Har da labarin Yallaɓai ya ba mu Gimbiya kuɗi masu yawa na lefe da na hidimar biki. Har Munira na faɗin, to ke nawa ya baki? Gwara mu ji saboda mu ma mu shirya namu taron, ko ya kika ce? Ina murmushin yaƙi na ce, ni ba na gari ai na zo Yashi biki. Ƙila sai na koma za mu yi maganar da shi. Mun rabu da ita akan in na koma zan yi musu waya, ita da Hauwa. Da farko na ji a raina ba zan yi wani taro ba, amma ɗazu da muka yi hirar da Rahila, sai ta ce na yi domin kaure idan masu magana. Gazawa ta ake nema. Abu kaɗan zai zama abin magana. Ni ma na shirya taro ni da ahalina domin a zo a ɗebe min kewa. Sai kuma da ta faɗa na aminta da maganarta, sannan mun yi chat da Anti Zabba, ita ma ta nuna min fa'ida haka. Ta ce haƙun shi da kitso tun ne na gyara kaina, inda duk wanda ya gana zan yi masa kwarjini. Sai na ji duka na aminta da shawarwaransu. Na ɗau ɗamara in na koma gida za mu yi magana da Yallaɓai. Daman taron gida na ainawa ne, nasu na can Gwammaja. Na bari sai na koma Kano sai na kira Inna Mariya na faɗa mata halin da ake ciki. Kar su ji a wani waje, su ce ban faɗa musu ba. A daren da Yallaɓai ya tura min miliyan 1 a akawun ɗina. Sai na kira wayarsa bata shiga ba sai na tura masa saƙo. Na ga saƙo Yallaɓai na, na menene? Da ya ga saƙon ne ya kira ni, ni kuma na gaji na kwanta da wuri. Sai da safe na ga kiran shi da saƙon shi. Naki ne, yau dai za ku dawo ko? In kin dawo sai mu yi magana. Ko bai faɗa min ba na san na faɗa kishiya ne. Tun ina jin abin daga nesa gashi yanzu har ya zo kaina. Wai Yallaɓai ya tura min kuɗi, amma kuɗin na faɗa kishiya ne. Duk dauriya ta sai da na shige makewayi na ci kuka na na ƙoshi. Da za mu koma gida, fita safe muka yi, Baba Aminu ya ba mu wake mai yawa, ni da Rahila. Mu ne barkono, waken suya, daddawa, kuɓewa, zogale busasshiya da sauransu. Duk mun yi tsarabar shi. Ko da la'asar ta yi muna Ɗorayi, sai yamma Yallaɓai shi da yara. Da ya biya kuma ya ɗauko su, suka zo suka ɗauke ni zuwa gida. In kai tafiya ta sai ka ji gabanka sun saki. Bacci ne ta yi kamar wata matacciya. Kuma alhamdulillah nutsuwar da nake domin na samu kuma na samu ta. So sai na ji zuciyata ta samu sauƙi. Bayan na huta da kwana 2 muka yi magana da Yallaɓai. Shi ne ma yake faɗa min ya samu wasu kuɗi daga aikinsa na Kaduna. Na yi haƙuri da kuɗin hannuna. Na siya abin buƙata na kaya da sauransu. Na yi ƙoƙarin nuna masa ba komai, cikin rankwafawa na yi masa godiya. Na gode Yallaɓai, Allah ya ƙara buɗi. Amin, ki yi haƙuri kin ji ko? Ya sake faɗa yana mai kallo na. Sai na girgiza masa kai kafin na ce, kar ka damu ba komai. Na faɗa ina danne yanayi na. Shi kuma ya yi shiru ne kawai ya rasa abin cewa. Tunda na dakatar da shi faɗa min halin da Gimbiya ke ciki. Ni dai a falo na masa ya shiga zurfin tunani. Na koma ɗaki kawai na yi tagumi. In lissafi na ya yi daidai, sauran kwanaki kaɗan tariyar Gimbiya. Kenan ya dai tabbata Yallaɓai ya zama namu, ya tashi daga nawa ni kaɗai. Na kai tunani zurfi na tuno lokacin da muka tare a wannan gidan. Lokacin da yaya ma aka ƙarasa aikin gida. Da kyar ne da su ɗin goshi, sannan kuma lokacin ba ni da komai, daga ni sai gado sai kujeru. Allah ya taimake ni ‘yan uwana suka tallafa min, na fita kunya. Kayan ɗaki na na siyar aka yi min sabon gado da kujeru, saboda shi ne a bedroom ɗinmu. Sai kuma kujerun a falon Yallaɓai. Ɗakin yara kuma ya Awwala ya taimaka min da kuɗi na yi musu gadajen. Sai kuma na ya Hamza shi ma da ya bani. Na siyi kayan kicin ko na ce na ƙara. Sai kafet ɗin falon, sauran kayan duk a hankali a hankali na riƙa siyan su. Ko falon yara adashi na shiga na tara kuɗi, na yi kujeran nan da kafet. Sai dispenser. Abin da Yallaɓai ya siya daga TV sai fridge. Duk ni na gama faɗi tashi na. Kuɗaɗe na duk suna kan shi. In na yi magana sai ya ce zai bani, zai buɗe min shago in aka biya su. Sai gashi kuɗin aikin nawa da aka biya shi. Yanzu ba da ni yake ba. Komai da ya samu kan maganar tariyan nan ce a gabansa. Na ci kuka na, na share hawaye na ni kaɗai, ba wanda ya sani.
Tare ya kama 28 ga wata ne. Na kira Inna Mariya na faɗa mata. Ta ce za su zo insha Allah. Sannan ba tunanin auren nan da Yallaɓai yi ba ne zai saka ni gyara ba. Domin ni ɗin dama mai gyara ce. Na kira Sarai halin yau. Na ce ina son haɗin uwar gida. Ta ce an gama. Sannan na sake siyan man gyaran jiki a wajen Aisha Lami. Saboda ko Yallaɓai ya sha ce mun fata ta kamar ta bebi saboda taushi. To mayukan Aisha Lami ne masu saka taushin fata da santsi. A can group ɗin gida na sanar da tariyar Yallaɓai, na kuma ce ina gayyata kowa da kowa. A ranar a gidana zan yi taro. Ya Wale ya kira ni ya ce Laila za ta zo garin, dama suna da biki. Ita ma na ce na ji daɗin haka. Amina ma da ban yi zato ba, sai gashi ta kira ni tana faɗa min an bata za ta zo. Kuma hakika na ji daɗin jin haka. Har Faridan Tarik ma ta ce za ta zo, kuma ta ce min a gidana za ta sauka. Tabbas na yaba da wannan karamcin. Na kira da Munira sun zo mun yi shawara. Suka ce na siyi kaya sababbi na ɗinka saboda in shiga in fita. Haka kuwa aka yi, na siyi kala biyar, atamfa uku, leshi ɗaya, material ɗaya. Sai yara ma na yi musu. Duk da Yallaɓai ya yi mana shadda da ni da shi da yaran gaba ɗaya. Ni ban ma san wa ya faɗa masa abban ya auri Gimbiya ba. Sai da Jidda ta tambaye ni na ce haka ne. Ina tunanin lokacin da na je yashi ne aka faɗa musu a Gwammaja. Ko baban nasu ya faɗa musu da kanshi, ban dai sani ba. Maganar taron da zan yi kuma, da kaina na sami Yallaɓai na faɗa masa ina so ne taro. ‘Yan uwa su zo su taya ni zama da nuna masa farin ciki. Shi ne baki faɗa min ba da wuri? Ya faɗa cikin nuna mamakinsa. Ko bai tunanin zan yi taron ba ne? Na ɗauka ka san uwar gida na yin taro ko? Eh, amma ban ɗauka ke zaki ba. Hararar wasa ne masa kafin na ce, ban kai inda kake tunani na ba. Murmushi yayi, ni ma na taya shi. Mun tsara za a yi wuce fa ne, tunda muna da shinkafar tuwo, za mu yi waina. Sai naman da za a kawo da kayan miya. Sannan shi ma ya ce min kawo zai zo shi da tare. Su ma suna son wainar. Na ce ba komai, sai a yi da su gaba ɗaya. Ko bai faɗa min ba na san ya ji daɗin yadda ya ga ina ta yi masa dariya. Ina ta kuma shirye-shirye. Tun ina sharewa har da ya furta min da kansa. Na gode Sadiyata, ina ƙaunar ki saboda Allah. Ni ma ai saboda Allah nake son ka Yallaɓai. Na faɗa ina masa fari. Lokacin da daddare ne na fito wanka, da sauri Yallaɓai ya taso ya rungume ni, ina shinshina min wuya. Cakulkuli ya fara yi min, na fara dariya ina ture sa. Allah sarki rayuwa. Yanzu fa nan da kwanaki sai dai Yallaɓai ya zo mu gaisa da safe, inda yana gidan amarya. Tabbas kishi yana da zafi, kuma zama turkin gida abu ne mai matuƙar wahala. Ranar Alhamis sai Jidda suka yi hutun makaranta. Jidda daman ita ce take ɗaukar first position a ajinsu, Baby kuma third. Sun karɓo kyaututtuka tunda an yi speech and prize giving day. Ban je ba, amma Yallaɓai ya je musu, tare ma suka dawo. Ko da suka dawo mai kitso ta zo da mai ƙunshi, an yi min ƙunshi saura kitso. Marwa daman tana nan, domin ni na ce ta tattaro ta dawo wajena sai an gama biki. Amina ma ta iso tun azahar. Hauwa da Munira suna gida su ma tun safe. Sai Zaitunin yaya Abubakar. Samina ta kira ni ta ce suna nan tafi gobe. Ina mata tsayin ita ko 'yar gidan amarya ce. Tana dariya ta ce, Matar baba akwai amana, ni ai ina bayan uwar gidan Yallaɓai. Haka dai muka gama wayar muna ta barkwanci. A bakin sawa nake jin mai gyaran jiki daga Maiduguri an taɓa ta ɗauko mu Gimbiya tun ana saura sati ɗaya ta sauka a gidan Nene. Taro ne Gimbiya ta shirya sosai tun da ƙawayenta duk na ranar da Abuja da nan Kano za su zo. Babba Aminiya ta Najade dama suna tare ko da yaushe. Dan da ba ɗaurin aure taron gaba ɗaya na mata ne. Ɗannan Gimbiya da matan yayyanta duk Kano za su zo. Cara Nasiri manya dangi dai na can, amma taron gaba ɗaya na nan ne. A ranar Alhamis ɗin ma aka je aka gyara gidan amarya. Halima ta biyo daga can zuwa gidana take faɗi. Ni dai ina gefe ban ce komai ba. Ban gayyaci kowa daga dangin Yallaɓai ba, sai wanda ya niyya ya zo. Amma ni dai na gayyato kafa ahali na har da Ma'u. Saboda na cusa mata haushi, na ce ta gayyato min shi Ma'u. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 37. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.